Sai dai in ce maka Allah ya kai mun kai lafiya.
Yawwa, ni kuma sai na ce amin uwar gida.
To amma dai yau ka dawo da wuri.
A'a, ai akwai magana. Idan kika ga na kai 5 ko 6:30 na lasa, ban dawo gidan nan ba. Kawai a datse ƙofa, ki rufe ƙofa. Na tashi hannuna ina mun kaikayi dodar yau. Za ki ga na ɗan tsakuri lalle, na ɗan kwaɓa shi, na ɗan mutsutsuka hannuna. Wala hannuna, kin san direba yadda yake. Zan iya fita tashar mota, karaya min kaikayin tsohon tuƙi ya motsa na suri mota ne ki je ni wajen Katagum. Yayi ko ne Katagum ko ne lodin Shagamu ko ne lodin Ibadan.
Magana Katagum. Kaga, ka dawo cikin iyalinka, ba na son ka rinka nisa da ni. Kaga, na tanazan maka abubuwa kala-kala. Akwai kunun tsamiya da kake so, ga farfesu, ga wani fruit na haɗa maka mai kyau. A da Shagamu.
Kin san wani lokaci akwai wata rana shekara ta 1973 a tashar Kuka. Ranar Asabar ban na manta ba. Habba, ina zuwa sai aka ce to ga alallaka na yi mata lodi. Lokacin ina tukin J5 ta farko 81, J5 81. Aka yi min lodin kaji sai da aka take ta da kaji. Na hau kujera ta na zauna lokacin ina da dafa in tuƙi. Na yi caccake, na yi caccake, na ɗaga kuloti, na taka handbrake. Na yi gaba, na yi baya, na yi gaba, da na zure ta sai Ojere. Lokacin Ojere mutum shida ne a cikin Ojere.
Kwata-kwata.
Ƙwarai kwa Ibadan mutum 43 ne a cikin ta. Kaf! Lagos ko nake jin mutum 60 ne da huɗu a cikin ta.
Ai duk inda za ka, inda ka tuna da ni na san dole.
Ai dole ne. Ai dole ne. Hawan giwa wani lokaci take na raƙumi ke mutsutsike. Uwar gida sarautar mata daga kanki ba bata. Ai ni gaba ɗaya felekenki ina burge ni. Sanabe da gwalangwai so da kisisina da za a yi wa miji a wurto hankalinsa wala ba irin wata burge ni kike wallahi. Zan fita.
Bye bye.
A uwar gida ai duk wani salo na soyayya. Salo dai na soyayya ba irin wanda Haba, ai ni felekenki yana burge ni wallahi uwar gida.
Sai ka dawo.
Sai Allah ya dawo da ni.
Yawwa.
Haba mai gida. Ya kuma za ka fita bayan baka wankan ba? Na kai maka faruwan yana nan bayi yana jiran ka.
Wanka? Hakkin ban wata karamar dariya wallahi. Ke yanzu tsakaninki da Allah tun da muke zaune da ke a sati 3 ma kin ga na yi wanka? Ban yi ba. Saboda haka ya kamata ni a ce kin saba zama da ni. Ni ba maganar wanka, ina ɗan kamasho zan tsaya ina wanka?
Haba mai gida, ka dai sake zancen ka. Yan kamasho mutane da aka san su da tsafta.
Bari in gaya miki in baki san wani abu ba. Mu ɗan kamasho ba ruwanmu da wanka. Ƙara ka fita daka daka duku duku da kai in ka shiga cikin tasha to yanzu a riƙa tausayin ka, wannan ya kira kai baka, wannan ya kira kai baka. Kuma akwai sirri wanda ke ba za ki sani ba. Yawwa. Akwai sirrin da ba za ki sani ba. Amma ni ba ma'aikacin hotel ba, ni ba ma'aikacin wajen sayar da kayan abinci ba. To me na wanka? Ki banni wanka na sai Asabar ɗin ƙarshen wata. Asabar ɗin ƙarshen wata in ta zo sai in yi. Amma kin gani ba ruwana da makilan, ba ruwana da aswaki. Muna tashi kawai mu yi waje. Wanka duk alwala da nake, yini nake ina alwala. Ai ta isa wanka.
Mai gida, tsaftan nan fa tsafta fa ciko ne fa na addinin musulunci mai gida.
Kar ki ƙara min maganar in yi wanka. Wallahi tunda ba ni kaɗai ba ne ba. Yanzu laku laku sai wata tara. Sai wata tara bai wanka ba.
Mai gida, gaskiya ce dai na fuskanci ba ka son ta.
Ba zan ji ba. Ba zan ji ba. A ina gaskiya take? Ke da ki ci gaba da wankanki. Mu kuma mu ci gaba da ƙanshin mu. Dan duk wanda ya ce yana jin wari a jikinmu to zancen banza yake. Mu mun san amfanin wannan zama cikin dattin, sai ka shiga jama'a. Kai aikinka ba tare da kowa ya gane me kake ba. Amma mu mu zauna cikin datti, mu shine abin da muke buƙata. Dan mun fi ganin amfanin haka.
Mai gida, yanzu dai hakan dai za ka fita.
Kanki ake ji.
Iko sai Allah. Kai, wannan bawa, Allah ya sa ya gane.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.